Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirye-shiryen tagwayen tashoshin namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, kama daga gyaran jiki, magungunan sanyi da makamantan irin waɗannan. Sannan muna leƙa duniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala mu ga abubuwan da suke faruwa domin mu sanar da ku, wanda in abin jan hankali ne a yi jan hankali a kai, in kuma mai hatsari ne a yi jan hankali shi ma a kai na cewa a kauce masa, in na amfana ne a jan hankalin cewa a amfana da shi. To, kamar yadda kuke ganin hoton wannan tsoho da akan wannan ɗinmu da muka ɗaura muku, wani matashi ya je ya samo shi ya yi hira da shi, ya ce shi ne mahaifin Sanata Barau I Jibrin Maliya. To, kafin ku ji cikakken bayanin, idan yau ne kawo ziyarar ku ta farko a cikin channels ɗinmu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, to da Allah ku daure ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku, za a sanar da ku. To, wannan dai matashi ya je, kamar yadda aka yi hira, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wannan matashi da ya je ya samu wannan tsoho ya hira da shi, ya ɗora shi a kafafen sada zumunta na social media cewa shi ne mahaifin Sanata Barau I Jibrin Maliya. To, kamar yadda rundunar 'yan sanda ta kama shi wannan matashi da kuma shi wannan tsoho shi ma yana hannunsa, an tambayi tsohon cewa wannan yaron me yasa ka ce? Ya ce ca yayi min in faɗa in ce ni ne mahaifin wani wane ne, ya ce shi bai ma san sunansa ba, bawan Allah, inji shi wannan baba tsoho. Da ƙyar ma shi ya kasa tuno sunan Sanata Barau I Jibrin Maliya. So ya ce shi ya sa shi, ya ce shi bai ma san bidiyo yake yi masa ba, ya ce ya zo ya ɗauka, ya ce to kamar yadda an kuka kula ma shi fa tsohon nan ma, baba tsoho ma fa kamar ya rikice, saboda lokacin da aka tambaye shi cewa baba shekarar ka nawa, cewa yayi 40. Kun dai gan shi inda yake, baba sai dai 80 ko da biyar ko zuwa 90. To baba ca yayi shekararsa 40, 40 baba ya ce i. To wannan yaro aka ce to me ya baka? Ya ce ₦1,000 ya bani. Ya ce ya je ya same shi yana zaune, ya kira shi, ya ce sai da na ce ma da ba zan ba, ya dinga haɗa shi da Allah, ya ce ya samu ya yi ya masa, ya ce to shi bai ma san abin da zai yi ba kenan. Ya ɗauki baba ya saka yi wannan abu da za a ce cin zarafi ko ɓata suna ga shi Sanata I Jibrin Barau I Jibrin Maliya. To kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku, ku sake mana ra'ayinku ta shafinmu na sada zumunta game da wannan badakala da shi wannan matashi ya je zunguro sama da kara, domin dai yanzu yana hannun rundunar 'yan sanda, kuma za a ɗauki matakin hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kada ku manta kuna sauraron wannan shirye-shirye namu ne a channels ɗinmu na Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Kuma idan yau ne shigowar ku ta farko, a yi mana liking da Allah, a yi mana subscribing, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma muna da tunatar da ku akwai shirye-shiryenmu, bidiyoyinmu da muka yi su a baya masu muhimmanci da amfani na abubuwa da muka ɗaɗɗaura muku waɗanda za su amfanar da ku. Zamantakewa da abubuwa na rayuwa da magungunan sanyi, magunguna na mata da maza, duka akwai su. Ku saurari shirye-shiryenmu na baya, ku je ku kalla a Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Ku kuma danna ƙararrawar sanarwa bayan kun yi subscribing, kun yi liking, inda muna ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku.